Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. ‘Yan uwa, akwai wani abu da yake damuna wanda yake musamman masu ɗauke da wannan ciwo na HIV, ko kuma in mutum ya je ya yi gwaji an ce yana da HIV, sai ya sa wa kanshi damuwa, ba ci ba sha, ya hana kanshi sukuni. Wanda mun gaya muku cewa kullum muna nanata wannan ciwon damuwa da tashin hankali shi ne wannan ciwon. Haka kuma akwai waɗanda da an ce musu suna da wannan ciwon ko a asibiti, sai su ƙi shan maganin asibiti, su je su yi ta kame-kame. To wannan ba daidai ba ne. Idan har an ɗora ka akan magani, ka sha magani. Idan ma an ɗora ka akan maganin gargajiya ne, kafin magani ka je kai gwaji, ya kamata kana shan maganinka. Kada mai magani ya ce ma lallai maganin nan ba zai yi aiki ba sai ka bar magani. A'a, idan maganinsa yana yi, ya maida ka negative, ka je ka yi gwaji ka zama negative, wannan shi ne gaskiyan magana. Haka mun gaya muku, idan kuna shan magani da ya danganci na gargajiya ne ko wani abu, akwai CD4 count ko kuma viral load da za a iya detecting ku ga ci gaba. Yanzu komai a bayyane yake, kamar yadda muka tabbatar muku mun samu mutane da dama waɗanda suke zama negative, kuma alhamdulillah wannan nasara ce da Allah subhanahu wata'ala ya bamu akan bincike da muka yi, kuma ba mun ce muku a'a wani ya zo ya bamu magani a mafarki, a'a, ilimi ne da bincike, duba ga dogaro ga cewa babu cutar da ba ta da magani ba, Allah bai saukar da cuta sai da ya maganinta. To haka muna tabbatar muku da cewa lallai akwai magani kuma muna ba da magani. Sannan ku cire wa kanku damuwa, sannan ana warkewa insha Allahu rabbi. In kun sha maganinmu na wata 3 ne, cikin wata na farko ake zama negative, wannan alhamdulillah bila fakaran. Sannan duk gwajin da za ka yi, za ka iya zuwa ka yi gwaji. A ƙarƙashin haka, alfarman wannan wata mai albarka wanda ya zo ƙarshe, yanzu muna sa ran za a shiga 10 na ƙarshe. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sanya mana wannan aiki a mizani. Za mu yi cikin wannan wata, ƙarshen wannan wata da ko azumi goman ƙarshe ɗin nan da za mu shiga, Allah ya sa mu shiga a sa'a, kuma za mu yi wani taimako don girman Allah. Idan kin san ba fasikanci kika yi ba, musamman ga mata, mata ne wannan offer, su ne masu rauni ko zawarawa waɗanda suna zaman aure, mazansu suka ɗauko musu wannan ciwon suka kawo musu. To mun samar da yadda za mu ba ku magani cikin sauƙi, ko kuma a cikin kashi 10 bai wuce ka biya mu kashi 3 ba, wanda za a haɗa maka wannan magani. Za ku iya mana magana kai tsaye, amma only mata masu rauni, sannan wacce ta tabbata ba yawon banza ta yi, jarrabawa ce ko ƙarin jini aka yi mata ko wani abu makamancin haka. Su muka fitarwa wannan cewa in Allah da za mu yi taimako daga nan zuwa kwana 10n ƙarshe ɗin nan, insha Allahu rabbi. Za ku iya ɗaukar namban mu a profile insha Allahu, amma ina tabbatar muku da cewa ana warkewa. Ƙarshe kuma zan ba da wata fa'ida shi ma: idan kuna fama da HIV, jikinku yana yawan yin zafi, zazzaɓi baya sauka, kuma ana shan magunguna baya yi, to ku jarraba wannan fa'ida da zan ba ku. Za ku iya samun tazargade, tagargade dai da kuka sani. Idan kuka samu tazargade ɗin nan, sannan sai ku samu garin habbatus sauda, sai ku haɗa wannan tazargade da garin habbatus sauda, kowanne cokali ɗaya ɗaya, sannan a samu zuma kamar rabin lita, sannan sai a kwaɓa shi. Bayan an kwaɓa shi, sannan sai a zuba, a dinga sha da sassafe kafin a ci komai, da rana kafin a ci abinci, haka da daddare in za a kwanta bacci, haka za a yi. Insha Allahu rabbi za ku ci gaba da bibiyan mu. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi.